Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Za mu ci gaba da karatu a cikin tarihin kogunan duniya da baharatin duniya da kuma ƙoramun duniya. Idan ba ku manta ba, mun kwana a cikin bayanin ƙoramar Furatu. Yanzu za mu shiga a cikin bayanin Saihan da Jaihan, ƙoramun da suke ɗaya daga cikin ƙoramuka guda huɗu na aljanna wanda suka gangaro a cikin wannan doron duniya. Insha Allah yanzu za mu ci gaba. Wa amma naharu Saihan, amma ita ƙoramar Saihan, wa Jihan, da ƙoramar Jihan, fahuma gaira Saihun wa Jihun, a cikinsu babu Saihun, babu Jihun. Kuma su wannan ƙoramin guda huɗu ko wannan guda biyun ba ƙoramu ne wanda za a ce lallai gashi kogi kaza ne yake ba su ruwa ko makamancin wannan, ko duk shekara suna zuwa. A'a. Ƙala Nawawi fi sharhihi Muslim, Muslim ya faɗa a cikin sharhinsa, fi ƙaulihi, a cikin faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce Saihan, ƙoramar Saihan, wa Jihan, da ƙoramar Jihan. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Saihan, ƙoramar Saihan, wa Jaihan, da ƙoramar Jaihan, wal Furatu, da ƙoramar Furatu, wal Naili, da ƙoramar Naili, kullaha min anharil jannati. Wannan ƙoramun guda huɗu dukkansu ƙoramu ne daga cikin ƙoraman aljanna. Ƙala Ka'abul Akbar, Ka'abu, yarda Allah ta ƙara tabbata a gare shi, ya ce annan Naili au annan Nil, lalle shi ita ƙoraman Naili, huwa naharul asali fil jannati, tana ita ce ƙorama ta asal ta zuma, fil jannati, a cikin aljanna. Wal Furat, ita kuma Furat, huwa naharul kamri fil jannati, ita ce ƙoramar giya a cikin aljanna. Wa Saihan, ƙoramar Saihan, huwa naharul ma'i fil jannati, ita ce ƙoramar wani ruwa daga cikin ruwayen aljanna. Wa Jihan, ƙoramar Jihan, huwa naharul labani, ƙoramar nono ce, fil jannati, a cikin aljanna. Wakila anna anasir hazihi al-anhar arba'ati tajri min tahti Sidratul Muntaha. Lallai su wannan ƙoramun guda huɗu suna nasansu ne yake gangarowa yana gudanowa daga ƙarƙashin Sidratul Muntaha. Wakila, a wani ƙaulan aka ce min tahti sakarati Baitul Muqaddas, tana nasan ne yake fita daga jikin ƙanƙara ta dutsen Baitul Muqaddas. Wallahu a'lam bi zalika, Allah shine masani da hakan. Amma lallai wannan ƙoramu, Annabi ya ce ƙoramu ne daga aljanna guda huɗu wanda Allah ya sanya su a cikin wannan duniya, kuma duk wanda ya sha ruwa ɗaya daga cikin wannan ƙoramun guda huɗu, lalle ko shakka babu ya sha daga ruwan aljanna. Wahiya anna fa'idatu, wahiya anna dabbatu idza asabaha magafilin. Lallai wannan fa'ida ce mai girma. Wata dabba ce da sannu bayaninta zai zo da sunanta da siffofinta. Idza asabaha magafilin, idan marafkani mai yawan mantuwa ya same ta, ya katibu ala qawa'imuha, ya rubuta a jikin ainihin Ƙafafuwanta arba'atu, guda huɗu. Ala kulli qa'imatin, a jikin kowace ƙafa, ismun nahar, za a rubuta sunan ƙorama guda ɗaya. Wahiya Saihan wa Jaihan wa Nil wal Furat. Ita ce Saihan da Jihan da Naili da kuma Furat, a jikin kowace ƙafa a jikin wannan dabbar. Fa innaha tabara'u, lallai duk wanda ko duk wacce aka yi wa wannan, min sa'atiha, za a rabu da wannan matsalar daga wannan lokacin, sari'an, a sauwaƙe. Wa qad jarrabtu zalika, lallai an jarabta wannan, wasaha, kuma an inganta shi na daga ainihin ƙofofi da hanyoyi da dama. Wa amma naharul Mihran da ardil Hindi, amma ƙoramar Mahar da sauran da rarrabuwar da ta yi da kuma asalinta, ta zagaya ne da ardil Hindi, a ƙasar Indiya. Faƙila annahu farqatu min Nil, aka ce lallai ita ƙoramar Furat sun rabu a hanya, sun rabe tsakanin Naili da kuma Furat. Shine shi Furatu ya gangaro ya zuwa Siriya da Turkiya, ya gangara ya zuwa Iraki da kuma ainihin Misra. Furatu ya gangara zuwa Arminata da kuma Rum. Shi kuma a Mahar shi ne a ƙasar, sai ya wuce ƙasar Indiya, sai suka rabu tsakanin Naili da Furatu da kuma Mahar. Faƙila annahu farqatu min Naili, wa qad istadallu ala zalika bi anna fihi tamasihin wa dafadi'in. Lallai an yi nuni, kuma su wannan ƙoramin sun yi nuni akan haka, domin idan ka je ainihin a jikinsu, kowanne ruwan kowanne daga ciki ya bambanta ɗan uwansa. Allah shi ne masani akan haka, amma shi wannan Mahar lallai maɓuɓɓugarsa da kuma hanyoyinsa yana Indiya. To duka duka a nan za mu takaita, sai kuma karatu na gaba insha Allah za mu tashi a cikin Bihar al-Bihar, a cikin bayanin koguna, kogunan da kogi bakwai da suka zagaye duniya suke ba su ruwa na kowace ƙasa a cikin wannan duniya. Kowace ƙasa kogi, a cikin kogi bakwan nan, kowanne kogi yana ba ƙasa kaza ruwa, yana fitar da kogi kaza daga wannan kogin. Wani kogin yana ba ƙasa ɗaya, wani kogin yana ba ƙasa sama da 10, wani kogin yana ba ƙasa ƙasa da 10, wani ma mafi yawa daga hakan. To kowanne kogi daga cikin kogunan nan guda bakwai, kowanne kogi za a yi bayanin inda yake rarraba ruwa, kuma sannan idan a cikin da yake rarraba ruwan, shi ma a nan ɗin ina yake kai wannan ruwan, ko kuma yana fitar da ƙoramu ne ko bihairat. To insha Allah a nan za mu tashi a cikin bayanin kogun.